Dikko Radda, babu daɗi in kana abin alheri a riƙa maka sharri. Shi mutum ne kamar kowa, yana da zuciya, babu daɗi. Amma sai ya yi haƙuri saboda shugabanci shi ne ya ja mashi, kuma al'ummarmu wata irin al'umma ce mai wahala yanzu. Mun riga mun yi kowa lalacewa wajen bakinmu bayi da control. Wurin kurin asasa sharri ba alheri ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. To, Malam Sani, al'amarin Bahaushe, al'amarin jihar mu yana da ban takaici. Domin maganar da ake yi, Malam Sani, ita ce an sawo awaki za a taimaka ma mata marasa gata, mata masu marayu, mata waɗanda su kansu marayu ne, musamman marasa maza, su ne aka sawo ana tallafa musu. Maganar da nake maka ba da ni aka yi ba, amma mu ba ma makwai sai da zakara, sai da muka zagaya muka bincike muka ga me suka. Sannan nake gaya maka har yau zuwan ka na nawa ne, wannan shine na uku. A yau ne na yadda in yi magana da kai domin ina da cikakken bayanin abin da ke faruwa, da yadda aka so su, da guda nawa ne, da yadda ake raba su.
To, fayyace mamu.
A'a, abin da kawai ka tambaye ni shi zan gaya maka.
Ai zan so a ce ka warware zare da abawa dangane da magana domin al'umma su fahimci inda aka dosa.
Babu yadda al'ummarmu za ta fahimta, domin al'ummarmu abin da take so ta ga abin da ba daidai ba kurum. Magana ta ɓatanci ta fi nisa. Amma yanzu idan ka shi ma gwamnati albarka, ƙila sai a yi wata 3 ba ta ji ba. Amma yau kana tsine mata, ai za ta ji. Haka ɗan adam yake, haka muke, haka muka koma kuma yanzu a ƙasar Hausa. Amma menene aibin gwamna ya sawo awaki ya ba mata domin su rayu? Kar ka fahimta, idan da motoci ya so talaka zai samu? Sai so sabbin motoci, ai mu irinmu ne za mu sa rai. Sai sabo sabbin babura, ai irin na ƙasa da mu ne za su sa rai. Manyan wato abu na zamani wanda za a yi don idon duniya, don idon mutane su. Amma wannan an yi don Allah, an yi don a taimaka wa mutanen ƙasa. Kowace akuya ka ɗauka, idan aka ba mace akuyan nan guda ɗaya, akuya na haihuwa sau biyu. Idan Allah ya sa ta riƙe, ka riƙa fahimta, kowace uwa za ta yi haihuwa biyu a shekara, ‘ya'yanta za su yi haihuwa ɗaya a shekara. Ka gane ko? To biyu sau biyu nawa kenan, ba huɗu ba? Ko? Sai ga wasu huɗu, sai ga ɗaya. Ka ga aƙalla a shekara wannan awakin uku za su yi ‘ya'ya, kowace za ta yi biyu. So biyu, biyu sau uku nawa kenan?
Shidda.
Shidda kenan. To kuma za su sake haihuwa da ‘ya'yansu. Kuma cikinsu nan akwai akuyar da za ta haihu biyu farkon fari kenan. Daga nan sai ka ga akwai mai haihuwa uku, mai haihuwa huɗu. Kuma ba ta da wahalar kiwo.
Mu dawo batun kuɗaɗen da aka sawo awakin. Mutane suna ganin cewa kamar sun yi yawa.
Kuɗaɗen da aka sawo, shi ɗan adam matsala ke gare shi. Idan gwamna bai sawo awaki ba, za ka iya zuwa ka tambayi ina kuɗin? Idan gwamna sa kuɗin nan ya ajihu kamar yadda wasu jihohi ake yi, kana da iko kai ka je ka tambaye shi? Tsarin mulkin da su Abdulsalam Abubakar suka bar mana wani tsarin mulki ne wanda sai dai Allah kurum, sai dai ka samu gwamna mai tausayi, mai tsoron Allah irin namu na Katsinan nan. Magana a ce an sai akuya 300,000, ka san ƙarya ne. Magana ce ta mu mutanen mu sun yi son su ji sharri, sun yi son su ji abin da za a ɓata mutum. Ka fahimta ko? To ka ɗauka an sai tsada akuya ta dame su, ko taimakon da gwamna ya ne ba su. Fi sabilillahi, da gwamnan nan bai taimakon nan ba, ya za ka yi? Za ka san inda kuɗin suke? Za ka san an kawo kuɗin? Za ka san abin da za a yi da su? Har ma ka samu gwamna irin wannan wanda zai ɗauki Awaki uku da namiji guda ɗaya ya ba macen ƙauye wadda ba ta iya sayan kaza, sai ga akuyoyi uku. Idan Allah ya riƙe mata shekara 3 mai zuwa, sai ka ganta da garke.
To baka gani kana Honorable, ban katsi lumfashinka ba, kana magana ne kaman kana kare magana da ainihin cewa ba haka ba ne ba.
Sai ka ga sai shanu,
Ba gani su al'umman nan da suke kalubalantar gwamnatin cewa ta so wa'annan awaki akan kowace guda ɗaya 300,000 su sanya ka a cikin wa'anda sun ci sun sha.
A'a, ai duk wanda ke sauraron rediyo da talabijin sama da shekara 30 ya sani, ya kuma san ko ni dai laihi zan faɗi. Idan da gwamna Raɗɗa ya laihi a nan gurin, zan ce gwamna Raɗɗa bai kyauta ba a nan wurin. Ina so in nuna maka, ɗauki gwamna Raɗɗa ka ɗauko wani gwamnan maƙwabcinmu ka haɗa da shi, sai ka gode mai, sai ka shi mai albarka. Idan ka samu wanda ke ɗan tausaya maka, sai kai tattashin shi, ka riƙa cewa ka gode domin alherin nashi ya ƙaru. Ba so muke alherin nashi ya ragu ba. Kuma ni wallahi na rantse maka da girman Allah, ɗan Bakori ne kwamishinan a garinmu ɗaya ko? Ƙanina ne, amma na rantse maka da girman Allah ko gashi ban gani ba. Gashi ban gani ba, wallahi tallahi.
Na awakin.
Na awakin.
Balantana ma ɗan wani ihsani.
Wai bai a ce na amfani. Amma ni magana ce ta gaskiya, gobe idan na same su da kuskure zan ce ba daidai ba ne abin da suka yi. Ina so in nuna maka duk wanda aka ba akuya uku ya riƙe ta ta shekara 2, gobe za ka gan shi ya sai saniya. Jibi za ka gan shi garke ya ga wata shekara za ka ga garke Ya haɓaka saboda Allah ya yi musu albarka.
ya haɓaka.
Ka gane ko? To dan Allah dan Annabi, bacin ka matsa min ma, ni ina ruwana da abin da ya so su. Ka gane? Ni alherin nake hange, ba ina neman inda ya laifi ba. Wannan abin da yake yi ciki akwai Ubangijin shi da ya ba shi iko. Akwai majalisa duk tana nan tana kallon shi. Idan da ba daidai yake ba, ai majalisa za ta yi magana. In majalisa ba za ta iya magana ba, ai Allah da ya halicce shi na kallo. Ko amma mu mu riƙa assasa alherin.
To a taƙaice ka yi kira ga su al'umma, musamman masu yaɗa wannan jita-jita ta maganan an siyo wa'annan awaki a bisa wa'annan kuɗaɗe masu ɗimbin tarin yawa.
Ni waɗancan wanda ke faɗi ai wasu dan siyasa da gangan suke wasunsu, waɗannan ba ka iya hana su. Amma waɗanda suke yi don rashin sani, to shine muke gaya musu su fahimta wane ne gwamnansu, me aka yi, kuma alkhairi ne ya kawo. So muke nan gaba ya ƙaro wani abun a ƙara. Amma idan ka bi shi da sharri, idan ka bi shi da irin waɗannan maganganu, me ka yi? Kuma talakan da aka ba, me ruwan shi da maganganun nan da muke? Babu ruwan shi. Shi abin da ya sani yana da gwamna ya kawo mai taimako. To in ka bi ka ɓata taimakon da baki, ina amfanin shi? Mu abin da muke so kurum, wannan gwamnan namu mu riƙa yi masa addu'a, mu riƙa jinjina masa, domin in ka ɗauko jiha maƙwabciyarmu ka ga yadda ma'aikata suke, ka ga yanzu misali dibi takin yadda yake, dibi takin zamani yadda ya ta ƙoƙari, ko shekarar da ta wuce muka samu sauƙin shi. Ka gani ko? Kuma akwai abubuwa da yake ta yi na jama'a su samu sauƙi raɗaɗi. Kamar wannan program, idan Allah ya taimake mu ya ci gaba, ya sayi awaki 1000, kamun wata shekara ta dubun nan sun zama 20,000 cikin shekara.
To daga ƙarshe, Honorable Sani Liti Yan Kwani, ban sani ba me zaka ce ma shi gwamna Dikko Radda dangane da wa'annan maganganu da suke ta yawo.
Dikko Radda, babu daɗi in kana abin alheri a riƙa maka sharri. Shi mutum ne kamar kowa, yana da zuciya, babu daɗi. Amma sai ya yi haƙuri saboda shugabanci shi ne ya ja mashi, kuma al'ummarmu wata irin al'umma ce mai wahala yanzu. Mun riga mun yi kowa lalacewa wajen bakinmu bayi da control. Wurin kurin asasa sharri ba alheri ba. Amma in bacin haka, me ya kawo wannan? Mu ba mu cikin saye, ka fahimta. Ko shi ne gwamna, kai ka zaɓe shi, sai ka ɗora mai nauyi, sai doka ta ba shi iko ya yi kaza.
Sai ya yi kaza, ai inda za ka tsaya a inda haƙƙin ka yake. Misali, ya ba wani ɓangare, bai ba wani ɓangare. To sai kai kuka, to gwamna, in ka sake yin abun nan, muna so ka yi wajen Ingawa, ko muna so ka yi wajen Faskari ba a ba da ba, ko muna so wasu kaza. Shi ne sai ya ji daɗi. Bayan kun godiya, sai kuma ku ce to wannan ɓangare ba a samu ba. Sannan sai ku ce mishi kuma gwamna, matasa, yara matasa su ma a ɓullo da wani abun da za a ba su, ko da akuyoyin ne, ko da wani abun da ya shahi dai a su je su yi noma, a ba su taki, a ba su kuɗin noman, a ba su gurin da za su yi noman. A yi strata, a yi bi strata by strata ko ina, a nemi graduate a jawo su, a ba su abin yi, a taimake su, su ma su gina kansu. Ga mu da masu ilimi suna zube. Sai kai mu gwamna kira wannan. Gwamna, mun gode da wannan abu duka. Su matasa nake ba shawara. Gwamna, mun ga ka ba mata. To gwamna Radda, Allah ya maka albarka, Allah sa ka gama lafiya. Saura mu matasa masu ilimi, muna da karatu, ƙungiyarmu muna da graduate 20, 10, muna da engineers, muna da waye, muna so ka ba mu mu ma tallafin da za mu riƙe kanmu. Kaga zai ji daɗi.
To honorable, sai kai ban kwana da masu kallo.
To Jama'a, assalamu alaikum. Allah sake sada mu a kashi na biyu, domin wannan kashi na ɗaya ne.